Kash, murnar APC ta koma ciki, Atiku ya kaɗa hanjin Tinubu, zai kawo shaidu guda 100 gaban kotu. Ku biyo mu don jin ya abin zai kasance. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka. Ga cikakkun labaran kamar yadda kafar sadarwa ta Legit Nigeria Hausa ta rahoto. Yayin da ake ci gaba da shirin rantsar da Bola Ahmed Tinubu a kujerar shugabancin ƙasa, ana ci gaba da shari'a a kotun raba gardamar zaɓe. Atiku ya ƙalubalanci sakamakon zaɓen shugaban ƙasa na ranar 25 ga watan Fabrairu, inda ya ce bai amince Tinubu ya maka shi da ƙasa ba. Ya zuwa yanzu an yi zama sama da biyu. Yanzu dai Atiku ya ce zai kawo shaidu 100 gaban kotu nan ba da jimawa ba. Ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP, Alhaji Atiku Abubakar, ya nemi a bashi damar gabatar da shaidu guda 100 a gaban kotun raba gardamar zaɓe a ƙarar da ya shigar na ƙalubalantar nasarar Bola Tinubu. Wannan na zuwa ne daidai lokacin da hukumar zaɓe mai zaman kanta INEC ta bayyana buƙatar tsaida shaidu 22, inda Tinubu zai kawo shaidu 39, sai kuma APC mai son kawo 25 don kare kai. Batun na Atiku na fitowa ne daga bayanan da aka caccaka tsinke a kansu a cikin zaman da aka yi na shari'ar ƙalubalantar Tinubu a nasararsa ta zaɓen 25 ga watan Fabrairu, rahoton Daily Trust. Bangarorin huɗu sun nemi a ƙara ba su lokaci domin samun damar zantawa da ƙwararan shaidun da suke da shi cikin mintuna 20 zuwa 30, inda tuni aka kira wasu daga cikin shaidun don rantsewa a gaban kotu. Lauyan Atiku, babban lauya Chris Uche San, ya kuma bayyana cewa doka ta ba su ikon gabatar da hujjoji da shaidunsu a cikin makonni 7, amma suna buƙatar a ba su makonni 3 ne kacal don yin hakan. A cewarsa, batutuwan ba su da wata sarƙaƙiya kuma galibi sun shafi tsarin mulki, don haka ba za su buƙaci wani dogon lokaci mai yawa ba don tantancewa. Misali, batun FCT. A ɓangare guda, kotun ta ɗage ci gaba da zamanta har zuwa ranar Litinin 22 ga watan Mayu don ci gaba da sauraron jawabai, The Cable ta tattaro. A ranar ta Litinin, kotun za ta saurari ƙararrakin da sauran jam'iyyun siyasa suka shigar game da ƙalubalantar Bola Ahmed Tinubu. Idan ba ku manta ba, bayan nasarar Tinubu, jam'iyyu da 'yan takararsu da yawa sun nuna adawa da nasarar. Peter Obi na jam'iyyar Labour, wanda ya zo na uku a zaɓen, na daga cikin waɗanda suka ƙalubalanci sakamakon zaɓen. Ƙarshen rahoton kenan. Idan wannan ne zuwanka na farko wannan tasha, kar ka manta, tashar Gaskiya 24 tasha ce wadda take kawo sahihun labarai. Ka daure ka danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin a duk lokacin da muka ɗora sabon shiri ya iso gare ka.